Salamu alaikum masoya ma'abota kallon.
Ya zo sheƙi Uncle Sasai.
Ya haƙuri Da jinkirin da aka samu jiya sakamakon
Gurin yana
Sakar muku Izzar So, amma yau insha Allah
Yau da ƙarfe 8, ƙarfe 8 da aka saba dora insha Allah ta'ala.
Za a sakar muku Allah da ku yi haƙuri, mun dan samu jinkirin network ne.
Dan ku muke yi Namu ne ku shana.
Ku tara, ku raka, ku tsare, ku jira ƙarfe 8 yau in Allah ya yarda za a sako muku Izzar So na 36 insha Allah.
An canza lokaci jama'a, ƙarfe 8 na dare.
Insha Allah. A ƙarfe 8 na dare insha Allah. Je ba mu samu mu saka muku ba, amma yau Allah da za mu kawo muku shi ƙarfe 8 na dare saboda matsaloli. Kun san ba kullum ake kwana gado ba, ba wanda ya san abin da zai faru sai Allah. Saboda haka muna tare da ku, ku jira mu sai an jima.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya, Allah ka samu lafiya. Ina son yin amfani da wannan dama in ba wa al'umma haƙuri, musamman masu kallon fim ɗin Izzar So, akan rashin ɗora shi da bamu ba jiya, amma insha Allahu ba zai wuce yau ba. Kuma wannan ya samu asali ne saboda wasu 'yan matsaloli da aka samu. Kamar yadda dai kullum muke gaya muku cewa ba ko da yaushe mutum yake samun yadda yake so ba. To wannan dalili ne yasa ba mu dora Izzar So kashi na 36 ba, amma in Allah da yau da ƙarfe 8 na dare kamar yadda aka saba za mu ɗora muku shi in Allah yadda. Na gode.
Aka yi wannan abun dan mu dai a ce mu taya shi murna, ba masu lokacin abun ya wuce. Saboda haka auta, muna taya ka da murna, Allah ya karo shekaru.